Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.
Kotu ta ba da search warrant na a shiga cikin gidan Naziru Sarkin Waƙa mai search a matsayin ana zargin sa na yayi studio illegal ba bisa ƙa'ida ba. Muka shiga wannan gida, aka yi binciken gida, babu studio ko ɗaya. Jami'an tsaro suka fito suka tabbatar wa da al'umma waje cewa mun shiga wannan gida babu studio. Suka kira hukumar sansu suka sanar da ita cewa mun yi bincike a gidan wannan bawan Allah ba mu samu studio ba. Amma ban san da wa aka yi magana ba, na dai ji ana cewa to ko babu studio a gidan Naziru sai mun kama shi da waƙa. Muka ce su bayyana mana waƙoƙin nan, sai aka ɗauko wasu waƙoƙi guda biyu tsofaffi, ɗaya shekarar ta 5, ɗaya kuma shekarar ta 4. Sannan dukkanin masu laifin cikinmu da wanda suke aikatawa, tunda abin da muka fahimta shine da makamin hannunka kake iya yin duka. Masu ɓarnar cikin su sani lokaci yayi da mu ma za mu fito mu bayyana su. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko, kotu ta ba da search warrant na a shiga cikin gidan Naziru Sarkin Waƙa mai search a matsayin ana zargin sa na yayi studio illegal ba bisa ƙa'ida ba. Wanda Naziru Sarkin Waƙa ya kira wani a waya ya sanar da ni cewar an zo yin sacin gidansa da jami'an tsaro. Sai na ce to ai in dai har jami'an tsaro suka zo gidan mutum ba su haɗin kai su yi aikin su daidai da abin da suka zo yi, su yi lafiya su gama lafiya. Na je da ni da su muka shiga wannan gida, aka yi binciken gida, babu studio ko ɗaya. Jami'an tsaro suka fito suka tabbatar wa da al'umma waje cewa mun shiga wannan gida babu studio. Suka kira hukumar sansu suka sanar da ita cewa mun yi bincike a gidan wannan bawan Allah ba mu samu studio ba. Amma ban san da wa aka yi magana ba, na dai ji ana cewa to ko babu studio a gidan Naziru sai mun kama shi da waƙa. Daga nan muka yi tattaki muka tafi state CID. Ko da muka je state CID labari ya canja cewa ana zargin Naziru ya saki wasu waƙoƙi ba bisa ƙa'ida ba. Wakilin sansu ya ɗauko takarda ya cike ciki a matsayin Naziru ya saki waƙoƙi. Muka ce su bayyana mana waƙoƙin nan, sai aka ɗauko wasu waƙoƙi guda biyu tsofaffi, ɗaya shekarar ta 5, ɗaya kuma shekarar ta 4. Babban abin da nake so al'umma su fahimta shine, na farko ba ana yi don Allah ba, na biyu ba ana yi don gyara ba ne. Idan gyara ake so a yi, sannan dukkanin masu laifin cikinmu da wanda suke aikatawa, tunda abin da muka fahimta shine da makamin hannunka kake iya yin duka. Masu ɓarnar cikin su sani lokaci yayi da mu ma za mu fito mu bayyana su. Kuma al'umma kar ku yi mamaki cewa gobe an kama Mustapha Naburaska.
Ku daina taɓa mun sarkin Kano, a daina taɓa mun Kwankwaso. A ɗau magana ta in kuma an ƙi in kwankwasa ƙwallon mangwaro. Amshi kenan. Na ce ku daina taɓa mun sarkin Kano, ku daina taɓa mun Kwankwaso. Ku ɗau magana ta in kuma an ƙi in kwankwasa ƙwallon mangwaro. Tsakiyar baiti. A ɗau magana ta in kuma an ƙi in kwankwasa ƙwallon mangwaro. Sai an kwankwasa ƙwallon mangwaro kawai sai dai ƙuda ya tashi kenan. Allah ya sa mu dace.
Kamar na lura ana so a ringa yin amfani da power, ana yin rayuwa irin ta dabbobi. Tunda dabbobi ne idan an fi ƙarfinka a daji kawai za a turmushe ka, a kashe ka, a mai da kai abinci. Amma mu sai nake ganin mutane ne mu, 'yan adam ne mu, kuma muna da karamci. Allah ya karrama mu. Kuma kar a manta da wani abu ɗaya, ita zuciya fa a yadda aka halicce ta ma Sai aka halicce ta tana son wanda yake kyautata mata, kuma takan ƙi wanda yake. Allah ya sa mu dace. Sa'annan kira nake ga 'yan uwana masu sana'a irin tawa cewa ya kamata fa mu farka. Kar mu ga cewa ko ni ina kusa da masu yin abin, abin bai shafe ni ba, a yi wa kowa kawai. Ban jin mafita ce wannan. Ko kuma a yi ɗin in dawo gefe ina munna. Ba na jin mafita ce. Idan an yi wa wani na ce ba siyasa ba ce, wannan ma da aka sake yi ba siyasa ba ce? Ko ko a'a na gaba da za a yi shi ma ba siyasa ba ce? Ko ko a'a dole 'yan wani ɓangare ɗaya ne su kaɗai ne za su dinga laifi? Ba na jin wannan abin zai haifi ɗa mai ido.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kaki. Akwai mamaki gaskiya. Kana cikin mu kuma ya amfani da kai a dinga walakanta mu? To, da na sani dai sai an yi shi gaskiya. Kuma kamu ba shi ne cire ma mutum gaskiya da jajircewa a cikin zuciyarsa ba, inda da gaske yake. Saboda haka ina ganin kamar kuna ƙara tozarta kanku ne, kuna ƙara walakanta kanku, ba mu kuke walakantawa ba. Alhaji Naziru Sarkin Waƙa, Allah ya saka maka. Subhanallahi.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu haƙiƙanin gaskiya mu Kwankwasawa mabiya ɗariƙar Kwankwasiya an sawo mu a gaba a wannan gari jihar Kano. Haƙiƙanin gaskiya siyasa ta jihar Kano ta tashi daga siyasa ta koma cin mutunci da zalunci. Kuma ita siyasa demokuraɗiyya ake a Najeriya, kowa yana da 'yancin da zai yi nan kuma ya ƙi yin nan. To amma mu Kwankwasawa an sako mu a gaba ana ta kama mana 'yan uwa ana kullewa babu dalili sai dalilin siyasa. Yawwa, an kama mana Alhaji Naziru Sarkin Waƙa babu dalili ko ƙwaya ɗaya, ba hujja ko guda ɗaya, sai dan a ci mutuncinsa a tozarta shi. To Allah bai tagayyar da shi ba, bai tozarta shi ba, kuma kowa ku isa ku tozarta shi ba. Kuma haƙiƙanin gaskiya shi kansa goro a ɗaure ake kawo shi kuma ana kwance shi. Kuma Alhaji Naziru zai fito alfarman manzon Allah, kuma Allah sai ya kama ku. Da nake a rayuwata wallahi ban taɓa ganin siyasar dabbanci ta zalunci kamar ta jihar Kano ba wallahi. Wai a ce kawai dan baka goyon bayan gwamnati wai kawai sai a sa a kama ka. To kuma ina kira ga mutane 'yan kamfanin wasan Hausa, ma'ana Kannywood, hakan da kuke sawa ana yi wa 'yan uwanku wallahi wallahi ba zai haifar muku da ɗa mai ido ba. Kuna sawa ana cin mutuncin 'yan uwanku kuna farin ciki. To ku sani wannan martabar kanku kuke daƙilewa idan duniya wallahi. Kun zama munafukai, kun zama ashararai jahilai. To in ba jahili munafiki ba asharari, ɗan uwanka ka ringa sa bita da kulli kana sawa ana kama shi. Wannan shar ne na 'yan kamfanin fim wallahi. Wallahi kamfanin wasan Hausa wallahi akwai problem, kuma wallahi problem ɗinku ba zai warware ba. Siyasa ta raba kanku, kuma wallahi al'umma wallahi suna kallon ku. Sa an kama Alhaji Naziru Sarkin Waƙa babu hujja ko ƙwaya ɗaya, ga Rarara nan yana waƙa ta cin mutuncin bayan Allah, wanda shi sana'a sa kenan ma cin mutuncin mutane, saboda yana bin gwamnati ba ku kama shi ba. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da tashi, barkanmu da wannan lokaci. Jama'a, yau zan ɗan taɓa ɗan tsokaci na akan yanayin wannan mulki da wannan bawan Allah Buhari yake mana a wannan ƙasa tamu Najeriya. Daman Hausa sun ce so hana ganin laifi. A haƙiƙanin gaskiya ni idan akwai daɗi a mulkin Buhari wallahi ban san shi ba kuma ban gan shi ba. Ni daman na san babu wani abu da ya sa mutanen mu suka ƙara zaɓo mana Buhari face mugunta. To idan ba mugunta ba da ƙin gaskiya da ƙin Allah, Atiku aka kawo aka ce a canja. Domin wannan mutumin Buhari ya shekara 4 Ba tare da ya canja ƙasar nan ta kai kan wani gwadabe mai amfani ga talakawan da suka zaɓe shi ba. Kuma abin da zai baku mamaki bayan Allah, talakan da ya zaɓi Buhari yake buƙatar sauyi, ya samu sauƙi a rayuwa, talakan ne yake ƙara shiga cikin rami, yunwa, talauci, wahala. Wallahi babu abin da Buhari ya yi na hoɓɓasa akan talaka su samu sauƙi. To na me za ku ƙara zaɓen mana shi kuma ku ƙi gaskiya kuna ji kuna gani? Wallahi tun da ake a Najeriya ba a taɓa mulki na ƙarya na yaudara, wallahi na rashin adalci kamar mulkin Buhari ba wallahi. Mulki na ƙarya na yaudara na yaudarar talakawa. Wallahi babu wanda aka kunyata a mulkin Buhari daga tenuwarsa ta shekara 4 zuwa yanzu kamar wallahi talakan Arewa. Shekara 4 ƙaryayyaki kala kala, babu adalci. Ka ce ka hana cin hanci da rashawa, ka hana cin hanci da rashawa a ƙasa, kuma ka ɗebo goggon ɓarayi ka ɗora su a matsayi a mulkinka, kuma an kama su da laifi saboda son zuciya, ka ƙara naɗa su sun yi tazarci, kuma ai wai ana kiran ka mai adalci. To ina wani adalci a mulkinka? Ina adalci? Ka tara guggun ɓarayi, har aka kama gwamnan banki CBN da sata kuɗi ƙarara, kuma ka ƙara naɗa shi. Eh, talaka kullum sai dai kai taimaka ƙarya, ƙaryayyaki kala kala, ka kasa canja ƙasa, ka kasa komai, kuma saboda ƙin gaskiya da ƙin Allah wai mutane suna ƙara goya maka baya. Atiku Abubakar nan muka kawo shi, bawan Allah nan mai adalci ne, amma kuka ƙi zaɓarsa. Na'am, haka ake rayuwa. Da masu zagin mu da masu jin haushin mu su ci gaba da ji. Na faɗa, na ƙara faɗa, na kuma faɗa, Liti mugun tsoho, ma'ana Buhari, wallahi ba adali ba ne, ba adali ba ne, cikakken azzalimi ne. To in ba azzalimi ba, ka ci abincin da talakawa suke ci, abincin da talakawa suke ci, ka ce wai ba za a shigo da shi ba, to so kake su mutu? Madina ta fi ko ina daraja a duniya, ana shigan musu da kayan abinci. Sai Najeriya za ka ce ba za a shigo da kayan abinci ba. Ka yi mulki shekara 4 babu adalci, babu kwatancensa ga talakawan da suka zaɓe ka, ka buɗa musu ƙasa a ido, kuma ka ce wai ba za a ci dukiyar ƙasa ba, kuma kai son zuciyarka ka ɗebo ɓarayi ka zuba suna cin dukiyar ƙasar, kuma ka kasa komai a kai. Ka mai da mulkin Najeriya kamar na gidanku, kamar kai ka zaɓi kanka. Talakawan da suka zaɓe ka ba damar su ka shawara kai musu, ka kau da kai, kamar kai ka zaɓi kanka, kamar mulkin gidanka. Wallahi mulkin Buhari babu adalci a ciki. Na faɗa kuma ƙaryar banza ce, ba fa annabi ba ne, ba ma'asumi ba ne, mai laifi ne ƙarara. An ƙara gaya muku, an gaya muku ba annabi ba ne Buhari, ƙarya kuke wallahi. Idan mai waƙa ne, mazaunin jihar Kano ne, Naziru Muhammad Ahmad a gaban ka misali ne. Wai ha kurin na sa waƙa ta ina ji an zo kan wannan baitin. Wai wani kawai sai ya zo yana cewa wai ƙarya ne, wai ƙarya ne. To idan ƙarya ne dan Naziru ya faɗi wannan baiti, to wa aka ba wa sarkin mawaƙa? Wane ne sarkin waƙa a Kano? Ana cewa waye sarkin waƙa? Naziru Ahmad shi zaka ce sarkin waƙa. Shi kansa wancan da suke ce masa sarkin. To ni har yanzu ma wai in ga agun takardar mai tsire ma wai an ci tsire an bashi takarda a matsayin certificate ba a yi ba. Shi kuma Alhaji Naziru sarkin waƙa sai na ga an bashi certificate ɗinsa kuma da sandan girma, kuma an bashi sarauta kuma a Kano, a masarautar Kano mai daraja. To kai me na hasada kuma me na gaba? Naziru fa ya riga ya yi gaba. Ka zo kana musu wai na sa waƙa Naziru ya ce in a Kano ne, mazaunin jihar Kano ne a gaban ka yake. Ƙarya ya faɗa? Naziru Ahmad ya riga ya gaba. Allah ya ƙara sarkin waƙa lafiya. Mu muna yin sarkin waƙa kuma duk mutum wurin layin. Assalamu alaikum jama'a, ina magana ne a matsayina na ɗan Najeriya cikakke mai haƙƙi akan gwamnati. Yawwa, tambaya ta a yau ita ce wai dan Allah akan magana rufe wannan boda ta hana shigo da abinci cikin ƙasar Najeriya. To, da aka ce a koma a je a yi noma, to wai abin da nake tambaya a nan shine wai talaka aka ce i koma gona i je i noma ko ko mai hali? Ni dai na san in talaka aka ce i koma gona ƙofar gidansa ka bashi ka ce i noma ba zai iya ba, saboda ba shi da halin yin haka. Wani talakan ma sai ya fita ike nemo abin da zai ci. To shine ma'ana a nan gurin in talaka ake nufi i koma gona, to talaka bai da abin da zai je yi noma. Ita kanta hektar da za a yanka mai ya noman zaman kanta take, ballantana iri da zai siya da taki, kuma su ma zaman kansu suke yi. To don haka ni ina ganin a bisa adalci kawai a ce mulkin da ake yi a ƙasar nan ba don talaka ake yi ba, ana yi ne don mai hali. Wannan kawai shine abin da za a tabbatar mana don mu ƙara ganewa. Ni a ganina irin kalar mulkin da Liti ya ɗauko to ba shine kalar mulkin da talaka suke buƙata ba. Domin an bar jaki ne ana dukan taiki. Yawwa, shine ake kira baba na ɗaka gemu na waje. To talaka na Najeriya yana fama da matsin rayuwa, yana fama da abin da zai ci da abin da zai yi sutura. To kuma gashi kuma sai aka zo kuma shi talakan inda ike samu ma i rage tan, i rage matsalolin, to kuma nan ma sai aka je aka rufe. Yanzu rufe bodar da aka yi, akwai talakawa da suke cin abinci a bodan nan sun fi ka ƙirga, kuma an rufe yanzu sun tagayyara.
To yanzu dan Allah ina ranar wannan? Wai yanzu a ce ƙasa kamar Najeriya wadda bata samu development ba, ƙasan ma da ta yi developing ta ci gaba ta ana shiga mata da abinci, to amma balle Najeriya da ba ma a ci gaban ba. To an ce a daina shigo da abinci, za a dinga yin noma a Najeriya. To wai wani hoɓɓasa aka yi akan noman? Eh, ni ban ga an wani hoɓɓasa ba, ban ga an tallafa a talaka akan su je su yi noman nan ba. Kuma an ce wai an daina shigo da abinci Najeriya. To ni sai na ga wai me dalilin haka ne in ba mu ku masu zagin mu ni da Fati Muhammad, ku sani cewa siyasa ra'ayi ce. Yau kuma ni ɗan PDP ne daga sama har ƙasa. Kuma shi ita mulki da ake a Najeriya demokuraɗiyya ake. Don haka kowa yana da ‘yancin da zai fito ya faɗi ra'ayinsa, ba mulkin soja ake ba. Kuma shi mulki yana tafiya ne da kafirci, amma baya tafiya da musulunci da zalunci. Don haka za mu ci gaba da ƙalubalantar wannan tafiya. Abin da isa za mu ƙalubalanci wannan tafiya saboda akwai alƙawarurruka da aka ɗauka kuma an gaza cika su. Kullum sai ƙaryayyaki na banza da na wofi, babu abin da aka tsinana. An gama shekara 4 a banza, kuma ga wata hudun an shiga, mu ba mu ga wani canji ba. Don haka mu 'yan PDP wanda muka kawo shugabanmu Alhaji Atiku Abubakar wanda yake da cikakkiyar manufa akan talaka. Yawwa, muke ƙalubalantar wannan tafiya ta wannan gwamnati ta Muhammadu Buhari, kuma ba daina ƙalubalantar ta za mu yi da mun ga ba daidai ba za mu faɗa, kuma ma akan ba daidan ma gwamnatin take ba, domin ba ta iya biya wa talaka abin da yake nema wallahi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Subhanallahi. Ana ta kashe mutanenmu a South Africa babu dalili. Shugabanninmu kuma sun yi shiru lusaraye. Daman na ina gaya muku cewa shugabannin Najeriya babu wani abu da yake a gabansu illa su kwashi kuɗin al'umma kawai shine a gaban su, gina kansu, su gina 'ya'yansu da matansu da karuwansu. Babu rayuwar talaka a gabansu. To idan haka ne, yaya za a ce South Africa gashi suna ta kashe mutanenmu kisa na wulaƙanci, suna rushe musu gun kasuwanci da guraren da suke gidajen da suke rayuwa, kuma an kasa ɗaukan action? Shugaban ƙasa sai sarkin yawo, wato Liti mugun tsoho, yau ka tafi wannan ƙasar, gobe ka tafi wannan ƙasar, babu dalili. To ga dalilin tafiya ya zo maka. Idan har tafiye tafiyen da kake yi dan al'umma su zama mutane kake yi, to yanzu sai ka ɗauki kafa ka tafi South Africa, ka je kai magana akan kashe 'yan Najeriya da ake a South Africa. Liti mugun tsoho, wallahi 'yan Najeriya wallahi.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye.